A yayin da 'yan Najeriya ke shirya fita wata gagarumar zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa a Najeriya, shi kuwa a nasa ɓangaren fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara a jiya ya saki wata zazzafar waƙa, inda a cikin waƙar aka jiyo mawaƙin na godiya ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda a cikin waƙar har ya ce babu yunwa kuma akwai arziki a ƙasa, sannan an samu tsaro daidai gwargwado. To sai dai waƙar yanzu haka na ci gaba da jawo wa mawaƙin zagi da cece-kuce, musamman ma a shafinsa na sada zumuntar TikTok, wanda a nan ya fara wallafa waƙar, inda ya bayyana cewa zai sake ta a duk kafofin sada zumuntar shi, wanda yanzu haka idan kuka garzaya shafin shi na YouTube ko kuma na TikTok za ku saurari cikakkiyar wannan waƙa wadda yanzu haka ke ci gaba da jawo wa mawaƙin cece-kuce. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne masu garkuwa da mutane suka saki mahaifiyar mawaƙin, lamarin da ya sa mutane da dama suka tausaya masa tare da shawartar mawaƙin da ya yi wa Allah ya yi wa waƙa akan rashin tsaro da ke addabar ƙasa, musamman ma yankinmu na arewacin Najeriya, inda masoya da mutane da mabiyansa ke shirin tare da sauraron jiran su ji ya saki sabuwar waƙar da za ta nuna wa gwamnati cewa ana fama da matsalar tsaro a ƙasa. Sai kwatsam aka ji mawaƙin ya fitar da wata sabuwar waƙa inda ya ce Baba Tinubu muna godiya, akwai tsaro daram, yunwa daram, sannan kuma akwai arziki a ƙasa. Wannan waƙa ba ƙaramin cece-kuce ta jawo masa ba, musamman ma a shafukan sada zumunta. Ku bayyana mana ra'ayi.